وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ووالاه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗi a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaita cewa satakunu fitanu, alqa'idu fiha khairun min alqa'im, walqa'imu fiha khairun min almashi, walmashi fiha khairun min as-sa'i. A yau Maulana Sheikhul Islam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, shugaban babban majalisar fatawa ta Nigeria, shugaban majalisar musulunci na Nigeria, zai karantar da mu menene wannan fitina, wasu hanyoyi ne hanyoyin guje mata, kuma in har sun faru a cikin al'umma, menene ya kamata ya wajaba ga al'umman musulmi su aikata don ƙalubalanta ko fuskanta ko guje ma wannan fitina. Maulana.
أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun yi maganganu a darussan da suka wuce akan wato haɗin kan musulmi da kasancewar al'umma ta musulmi idan ta yi gamuwa, wato Allah Ubangiji zai ba ta wata siffa na musamman, shine kiyayewa daga kuskure. Idan dai sun yi ijima'i, to lallai ijma'in su nan gaskiya ne, saba mishi kuma laifi ne ga musulmi na ƙwarai. Yau za mu yi magana kan fitinu waɗanda za su fuskanci musulmi a cikin rayuwarsa, fitinu da bidi'o'i da son zuciya da zai sa mutum ya bar ƙa'idar addinin musulunci ya faɗa cikin abin da ya saba ma addinin musulunci. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa, "واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة." Wato, "واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب." Nan aya Ubangiji yana ce, ku tsoraci fitinar da idan ta taso ba za ta keɓe waɗanda suka aikata laifi kurun ba, a'a, za ta zama wato ruwan dare ne gama kowa da kowa. Don mutumin da yana da hannu a ciki da wanda ba shi da hannu a ciki, duk Allah Ubangiji zai sa ya faɗa cikin wannan bala'i. Gobe a lahira kuwa kowa zai tashi bisa niyyarsa. Kuma Allah shi mai tsananin uquba ne ga mutumin da ya ga ana ɓarna baya hanawa. Saboda haka ka gani, idan tarayya na jama'ar musulmi yana nan kan hanya, sai aka samu 'yan tsiraru kaɗan suka tashi na ɓarna, aka bari har ɓarnan nan ta yi girma, to duk lokacin da sakayyar wannan abu ya sauka, zai shafi kowa da kowa, wanda ya yi laifi da wanda bai yi laifi ba. Ubangiji yana ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, "Wa anihkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi ahwa'ahum wahdharhum an yaftinuka an ba'd ma anzala Allah ilayk. Fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim wa inna kathiran minan nasi lafasiqun." To ayoyi dai suna da yawa, a taƙaice dai za mu, wato suna da yawa kan wannan matsala. Za mu gama da "فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم." Nan Allah Ubangiji yana ya mana gargaɗi waɗanda suke saɓa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa umarnin da ya zo da shi daga Allah, to su ji tsoro kada wata fitina ta same su ko kuma azaba mai tsanani ya same su. Malamai suka ce fitinar da ake nufi a nan ita ce fitinar ridda. Mutum ya faɗa cikin abin da zai warware ƙudurin shi na imani. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. To, a nan kuma Ubangiji yana cewa, "Anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u." Sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wato hanyar da shi ya zo da shi bisa aƙida, ya zo da shi bisa ibada, Ya zo da shi bisa mu'amala, ya zo da shi bisa barin duk abin da aka ce kar a yi, kar a aikata. Ya zo da shi a bisa uƙubar da za a yi wa mutumin da ya keta hurumin addini. Wannan shine tafarkin Allah daidaici, ku bi shi. Wala tattabi'u subula, wato ku bi tafarkin Ubangiji ko kuma hanyarsa ku bi ta. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kada ku bi ƙananan hanyoyi don su raba ku da tafarkinsa. Dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah ya yi muku wasiki da wannan saboda ku samu hasken takawa wadda zai ƙarfafa mutum akan ya tsaya akan addini tsayuwa na ƙwarai. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن بين يدي الساعة فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، القاعد فيها خير من القائم، والماشي فيها خير من الساعي، فكسروا قسيكم وقطعوا أوتاركم واضربوا سيوفكم بالحجارة، فإن دخل يعني على أحد منكم فليكن كخير ابني آدم. A taƙaice a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana mana gargaɗi cewa da kwai fitinu waɗanda za su taso ma al'umma can gabanin ƙiyama, gabanin sa'a. Wato fitinu ne daki-daki, baƙaƙe ƙirin kamar duhun dare. Sai ka ga mutum ya wayi gari mumini, kafin dare ya yi ya kafirta. Ko kuma wato dare ya yi mishi musulmi, mumini, kafin gari ya waye ya kafirta. Ma'ana dai gari ya waye yana nan kan aƙida ta ƙwarai, yana kan hanyar sunna. Ya yi yawo ya samu wasu kuma ƙungiya suna nan suna ta ɓarna. Sai ya zauna ya saurari abin da suke faɗa. Kamun dare ya bar addininsa, ya zama kafiri. Haka kuma ko da dare ne, ya yi sallar isha a masallacinsa tare da jama'ar shi. Ya tashi, ya fita da gidan, ya samu wasu abokan hiran kirki. Sai Allah ya kaddara faɗa cikin hannaye waɗannan wai suna wa'azi, suna kira zuwa Allah. A nan ya zauna ya saurare su, kamun ya tashi duk aƙidan da yana kanta ta warware, ya bar addini. Irin wannan fitina idan ta taso, to lalle wanda yana zaune yana binta ya fi mutumin da yana tsaye yana binta. Wanda yana tsaye yana binta a wuri guda ya fi mutumin da yana ta tafiya a cikinta, yana zirga-zirga a cikinta, yana yaɗa ta a cikin mutane. Wanda yana yaɗa ta ɗin ma gaskiya ya fi mutumin da yana ta gudu da ita, ya je nan, ya je can, don dai wannan fitina ta gama halin da ta gama musulmi. To halin da muke ciki yau, idan mutum ya duba, ta kusan wannan, sai ka ga kana nan kan aƙidarka, ka san darajar wato Alƙur'ani, ka san darajar Ubangiji a zukatan mutane, ka san darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da matsayin da Allah ya bashi. Nan da nan ka saurari wani mai wa'azi ya kawo maka zancen cewa shi annabi ma ai kamar kowa ne. Annabi da kowa ai dukansu daidai ne. Kuma annabi ai ba za ka nemi albarka gunsa ba, ba za ka nemi Allah ya baka albarkacinsa ba. Ko abin da ake faɗa ba? To irin waɗannan abubuwa su ne za su tura mutum har ya je faɗa a cikin manya-manyan abubuwan da za su warware addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan yake, in dai irin wannan ta taso, kana da kibiya, to ka karye. Ko kuma kana da, wato dai har wa yau kibau suna tare da kai, ko kuma igiyoyinsu na kibiya ɗin nan su ma ka kakkarye, ko kuma ka yayyanke. Sannan kuma in kana da takobi ne, to ka karya shi a bisa duwatsu. Kar dai wato ka shiga cikin wannan fitina. Abin nufi ba wai ka zauna afka maka ka halakar da kai ba, a'a. Nufi a nan irin waɗannan fitinu idan sun tashi, to ka nisance su.
In kana da hanyar magana a cikinsu, kar ka sa baki. In kana da hanyar ka aboci wani abu a ciki ko kuma ka aikata wani, to kar ka aikata. Ka keɓe kanka a wani wuri ka zauna. In ma kana da wani iko, to tun da ikon baya amfani, ka riƙe don kanka, ka zauna nesa da waɗannan fitinu. Sannan kuma ba ana nufin kai mumini kana gani ana ta ɓarna, kana gani ana ta ɓata addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai ka ce, "Ai ina ruwana, ni na shiryu, ina ruwana da halin mutane, su halaka mana." To wannan ba daidai ba ne. Ka tashi tsaye gwargwadon Allah, da gwargwadon abin da Allah ya baka na ƙarfi, na ƙarfin ilimi fa, ba ƙarfin jiki ba ne. Gwargwadon abin da Allah ya baka na ilimi, ka yi ƙoƙari ka kashe wutan nan ta fitina. Muawiya bin Abi Sufyan ya ce, "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul: إنما بقي من الدنيا بلاء وفتنة، وإنما مثل عمل أحدكم كمثل الوعاء، إذا طاب أعلاه طاب أسفله، وإن خبث أعلاه خبث أسفله." Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya yarda gare shi, shi da babansa, ya ce, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa abin da ya saura daga duniya ba komai sai bala'i da fitina. Misalin aikin ɗayanku a cikin wannan zamani, wato zamani mai zuwa kenan, ba zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba kuma zamanin wato ba sahabai manya ba, ba ƙananan sahabai ba, ba tabi'ai ba. Dama waɗannan zamuna guda uku, khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, waɗannan babu. To duk abin da ya zo bayan su, to wannan fitina tana nan a ciki. Ya ce abin aikin ɗayanku kamar ƙwarya ne, a cikinta wato wani abu, abin da yake cikinta na sama, mata abin da yake bayyana mutane suna ganin nan ya yi kyau, ƙasa ma yana da kyau. In kuma na waje ɗin nan bai yi kyau ba, to ƙasan ma ba mai kyau ba ne. Misali, halayen da musulmi, yanda musulmi Allah ya so ya jagoranci duniya, komai nasa ya zama musulunci, ƙudurin shi musulunci ne, ayyukansa da yake yi da gaɓaɓu musulunci ne, alƙawura da suke tsakanin shi da mutane duka musulunci ne, halayensa lokacin da yake ɓanta shi kaɗai tsakaninsa sai da Allah musulunci ne, lokacin da kuma ya haɗu da jama'a shi ma musulunci ne. Wannan shine abin da ake buƙata. Ya zama malami ne wajen karantar da mutane, to ya zama karantarwa ta musulunci ne. Memba ne a parliament, to ya zama na shi ma haka yana kwatanta musulunci cikin duk wani ra'ayi da zai faɗa, duk wani abu da zai faɗa. A cikin musulunci babu cewa bari in yi abin da na ga dama daga baya in gyara. Babu. Don baka lamince daga baya ɗin nan yaushe za ka rayu har ka kai lokacin da kana faɗa na dogon burin nan har ka zo ka gyara. Ko ma ka laminci cewa kai lafiyayye ne. To, wa ya ce maka kana iya samun daman tuba? Da kowane lokaci za a zo maka da wani abu wanda ya dace da son zuciya. Saboda haka musulmi kamata ya zama lalle lalle shi musulmi ne cikin duk harkokinsa. To amma in ka lura yau halayen da musulmi suke yi, ga ƙasa ta musulmi, shugaba an rantsar da shi. Musulunci bai san wata rantsuwa ba sai dai rantsuwa ta yamin, wato rantsuwa da Allah. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ana rantsar da musulmi ya yi rantsuwa cewa shi zai aikata duk abin da ƙasa ta buƙata, zai biya ma duk jama'ar ƙasa abin da suke so na aminci da na adalci da na yin gaskiya da kuma musharaka cikin arzikin ƙasa. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Shin ana iya yi a zamaninmu na yanzu? Ko ma shi shugaba yana so ya yi, sai ka ga kowa tashi fuskarsa, sai ba a yarda da shi ba, yana ƙuntata wa mutane. Ko ba haka ba?
Haka ne.
In kuma shi shugaba ya yi shiru, to dama abin da ake so kenan, sai a yi ta ɓarna. To waɗannan halaye duka Wato su ne muke fuskantar su a cikin rayuwarmu ta duniya. Duk in ka lura, daga lokaci zuwa lokaci sai ka ga ƙarfin musulunci a zukatan mutane na raguwa. Ƙarfin daular musulunci ma a cikin ƙasashe tana raguwa. In ka lura yau, ka duba al'ummar musulmi, muna da yawa, muna da ƙarfi, watakila arziki ma mun fi sauran mutane, ko ba haka ba? In mu duba abinda da Allah ya taskace wa mutane a Gulf ko kuma Saudi Arabia da sauransu, arzikin da Allah ya ba su ya fi na kowa. Kai, Najeriya namu din ma, menene ya gaza mana? Mun gode wa Allah, abubuwa da yawa muna da shi, muna da su. Allah ya taskace mu da abubuwa da dama, abun noma, abun haƙa ma'adinai, duk dai muna da shi, ko ba haka ba? To, amma idan ka zo za ka faɗi gaskiya, shin yaya muke kwatanta addinin musulunci da ayyukata umarninsa da bin ƙa'idojin da annabi ya ajiye? Haka mun yi daidai da sabon annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma mun yi kusa ma da nasu? Babu. Saboda haka Allah ya kiyashe mu, Allah ya ƙarfafa mu.
Maulana, kun yi mana karantar da mu hadisi yanzu a baya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna baina yaday sa'ati fitanan ka qita'il laylil muslim, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Shin wannan hadisin ya za mu yi mu guje ma a karatun da kuka yi mana a baya na fitinan takfir, wanda kuma kuka ce mana shine mafi girman ma fitina a cikin waɗannan fitintunu? Yanda mutane za su zo kada su riƙa amfani da zahirin irin wannan hadisin wajen yawaita kafirta mutane, ko za a nunar da mu zuwa ga fitintunun da za a iya kiransu
To, suna nan, suna nan cikin abin da za mu zo a kansa. Shi dai gaskiya, wato batun kafirta musulmi abu ne wanda yake Allah baya so. Musulmi, Allah Ubangiji ya haramta maka ka kafirta shi. Shine addinin shi. Wayannan kulliyat alkhams, mas'aloli manya-manya guda biyar, dukkan al'ummu sun yi gamuwa a kansu, dukkan annabawa Allah ya aika su da su. Na ɗaya, girmama addinin musulmi, ba za ka kafirta shi ba. Na biyu, girmama jinin shi, ba za ka zubar da jininsa a banza ba. Na uku, Allah ya ba shi hankali, da hankalin nan ne ya kallafa shi da ayyukan ibada, ya aza masa abubuwan da zai yi na ibadarsa. Hankalin nan bai kamata ka ɓata mishi shi ba ta hanyar bashi ƙwayukan maye da sa maye da sauransu. Duk waɗannan Allah ya haramta. Abu na fudu shine irdi. Kowane musulmi Allah ya bashi mutunci, ya bashi hurumin mutunci, abin da ya shafi kanshi, iyayen shi, iyalan shi, duk dai abin da ya shafe shi, ba za ka ƙage wani abu na ƙarya ka aza masa ba, balle ma tuhumarsa ko kuma zagin shi da abin da Allah baya so, kamar su zina da sauransu, wato ɓata irdin mutum. Sannan kuma nasaba ta shiga a cikin wannan. Sannan dukiyar da Allah ba shi, duk dukiyar da Allah ba musulmi baya halatta wani ya taɓa wannan dukiya ba tare da izinin shi ba. Wayannan abubuwa guda biyar, wato addini da rai da sannan hankali da irdi, wato nasaba da sauransu, da kuma dukiya, baya halatta mutum ya taɓa su, duk haramtattun abubuwa ne. Akwai abu na shidda wadda shi wato abu ne wanda shafi siyasar al'umma, ba wai cikin waɗannan abubuwa da mutum zai aikata su su kaɗai ba, kamar shi ne yaɗa ɓarna a ƙasa, ka jawo mutane wani ƙuduri, wato wani ƙuduri na ɓata addini. Ubangiji yana ce, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. Ko ba haka ba? Wannan shine Ɓata yanayin ƙasa, environment ɗin da musulmi suke ciki, bai kamata ka ƙago wani abu sabo wanda zai zo ya ɓata halayensu ko ya ɓata zamansu. Duk wannan Allah ya hana. Wanda zai yi haka, Allah ya bayyana cewa ga hukuban da za a yi masa, an yuqattalu, an aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf.
yuqtalu aw yusallabu Na'am.
Ko a karkashe su, ko kuma a tsire su, ko kuma a yayyanke gaɓaɓunsu a jirkice, wato hannaye da ƙafafu a jirkice.
Na'am.
Ko kuma ɗauri na rai da rai, shine aw yunfaw min al-ard, ko kuma a kore su da ƙasa. In ƙasar ko ina sun tafi barna za su yi, nafin su shine aje su wani wuri kuma a rufe ƙofa a kansu.
Na'am.
Ba za a bar su ba sai dai in tuban ta bayyana sosai.
Na'am.
To, irin waɗannan abubuwa duka sun shafi wato darajar musulunci.
Na'am.
Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ce, "Man qala li akhihi ya kafir, faqad ba'a biha ahaduhuma."
Na'am.
Idan dai mutum ya gaya ma ɗan uwansa musulmi kafiri, to ɗayan da ya zama kafiri.
Na'am. Na'am.
Da yake wanda aka gaya masa ɗin yawanci ba zai zama kafiri ba, wanda ya faɗa ya zama kafiri.
Na'am. Na'am.
Kuma yana cewa duk abin da zai kawo mana kafiri baya so ɗin nan, yana ce, "La tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd."
Na'am.
Nan yana ce, kada fa ku koma bayan na bar ku, ku zama kafurai, sashen ku yana kashe sashe.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ashe kashe musulmi ba dalili wani abu ne wanda yake zai kai mutum ga kafirci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah dai.
Maulana, muna da ragowar minti 5. Za mu so cikin abin da ya rage na wannan mintuna 5 ku karantar da mu a
Alifa.